Da ka shiga comment za ka ga kusan kashi 80 zagi ne da tsinuwa da sauransu. To amma wannan shi yake daɗa ba mu ƙwarin gwiwan ganin mun daɗa inganta aikin. Idan ya visiting wannan shafin www.inecresultviewingportal.com, zai ga sakamakon zaɓe, zai zaɓi jiha da yake so ya duba, ya zaɓi ƙaramar hukuma, ya zaɓi ward, ya zaɓi rumfar da yake so ya ga sakamakon, zai ganta. Hukumar zaɓe kuma ba jam'iyyar siyasa ba ce, kuma ba ta da ɗan takara a zaɓe. Wanda ya ci zaɓe shine wanda za ta sanar a matsayin wanda
ya samu nasara.
Ya samu nasara.
Akwai zargin da ake muku cewa kuna katsalandan cikin harkokin jam'iyyu. Misali abin da ya faru da PDP. An zo an shirya taro, kowa ya san cewa an samu rarrabuwar kawuna, suka zo suka shirya zaɓe, suka yi zaɓe, har an ce wasu sun yi zargin cewa wakilan kuma suna wurin a Ibadan.
To batu na na'urar BVAS da kai magana, wato musamman IReV wanda yake aikewa da yake ɗaukan hoton sakamakon zaɓe na rumfar zaɓe. Abu ne wanda kamar mu ce ana ƙoƙarin shigo da fasahar zamani ne cikin hanyar gudanar da zaɓen domin a koyi da ƙasashe wanda suka yi gaba a harkan demokaradiyya. So dole idan aka fara dama za a yi ta ɗan samun matsaloli, kuma za a yi ta duba ana inganta shi. In mun duba bayan zaɓen shekara ta 2023, an yi by elections a wasu wurare wanda suka samu sanadiyar watakila mutuwa ko resignation ko hukuncin kotu. An yi zaɓe na jihar Anambra na gwamna, an yi zaɓen jihar Edo, duka bayan zaɓen shekara ta 2023. So duka idan muka duba wa'ina, an yi zaɓen FCT kwanan nan, babban birnin tarayya. So in aka duba ana samun ci gaba ta wannan amfani da fasahar zamani a harkan zaɓen. So muna sa ran insha Allah rabbi zuwa zaɓen shekara ta 2027 din ma za a daɗa samun ci gaba.
Akwai tabbacin cewa IReV da BVAS za su yi aiki a zaɓen shekarar 2027?
Dama suna aiki, IReV da BVAS suna aiki, to hukumar zaɓe ta daɗa inganta shi. So akwai tabbacin za a ga sauyi a yanayin gudanar da zaɓen.
'Yan Najeriya koyaushe sukan ce zaɓe ya yi kyau idan 'yan adawa sun samu nasara, amma idan jam'iyya mai mulki ta samu nasara sai a ce an yi maguɗi. Me hukumar zaɓe ke yi wajen sanya jama'a su amince su karɓi duk sakamakon da ta gabatar a matsayin sahihi ba tare da nuna wannan bambance-bambance da miki tambaya kai?
Eto babbar abin da hukuma take yi domin al'umma su yadda sahihin zaɓe aka shine wannan ƙirƙiro da fasahan zamanin wurin ɗaukan hoton sakamakon zaɓe na rumfar zaɓe a saka a yanar gizo. Idan aka ɗau hoton wannan rumfar aka ɗaura ta a yanar gizo, duk inda mutum yake a faɗin duniyan nan, idan ya visiting wannan shafin www.inecresultviewingportal.com, zai ga sakamakon zaɓe, zai zaɓi jiha da yake so ya duba, ya zaɓi ƙaramar hukuma, ya zaɓi ward, ya zaɓi rumfar da yake so ya ga sakamakon, zai ganta. So ina ga wannan shine babban hanya na hukumar da take bi domin ta nuna wa mutane cewa fa sakamakon da take sanarwa shine abin da ya faru a rumfunan zaɓe. Kamar yadda ka faɗi, in jam'iyyar da take mulki ta ci sai a ce an yi maguɗi. Kuma haka idan mutum a rumfar zaɓen shi ya ga wanda yake so ne ya ci, rumfar zaɓe na gaba ma wanda yake so ne ya ci, to bai san sauran rumfunan zaɓen kuma wane ne ya ci a wannan wuri ba. Ana da sama da 176,000 da 'yan kai na rumfunan zaɓe a faɗin ƙasar nan. Abin da ya faru a rumfunan zaɓe shi hukumar zaɓe take sanarwa. Hukumar zaɓe kuma ba jam'iyyar siyasa ba ce, kuma ba ta da ɗan takara a zaɓe. Wanda ya ci zaɓe shi ne wanda za ta sanar a matsayin wanda Ya samu nasara.
ya samu nasara. A matsayin ku na ku jami'an hukumar zaɓe da wannan alhaki na gudanar da sahihin zaɓe ya rata a wuyanku, kukan ji kalaman wasu 'yan Najeriya da suke cewa Su ba su gamsu da rawar da kuke takawa ba?
Mukan ji sosai, musamman a kafofin sadarwa na hukumar zaɓen. Kamar su X handle ɗinmu, su Facebook, su Twitter, da ka shiga comment za ka ga kusan kashi 80 zagi ne da tsinuwa da sauransu. To amma wannan shi yake daɗa ba mu ƙwarin gwiwan ganin mun daɗa inganta aikin, har ya kai lokacin da idan aka duba wannan comment ɗin za a ga mafi yawa a cikinsu kuma yabo ne da Alasan barka.
Akwai zargin da ake muku cewa kuna katsalandan cikin harkokin jam'iyyu. Misali abin da ya faru da PDP. An zo an shirya taro, kowa ya san cewa an samu rarrabuwar kawuna, suka zo suka shirya zaɓe, suka yi zaɓe, har an ce wasu sun yi zargin cewa wakilan kuma suna wurin a Ibadan, amma daga baya sai abubuwa suka sauya kuma kuka koma wancan ɓangaren. Me za ki ce ga masu wannan zargi dangane da katsalandan a cikin harkokin jam'iyyu na cikin gida, ba tare da ba wai abin da ya shafi zaɓe ba?
Eh to, hukumar zaɓe, dokokin zaɓe ne na ƙasa ya ba ta daman saka ido a gurin yadda jam'iyyun siyasa suke gudanar da aikinta. Akwai sashin doka da ya ba da damar cewa idan duka jam'iyyun siyasa da suke so su yi zaɓe na cikin gida, sai sun sanar da hukumar zaɓe kwanaki 21 kafin ranar, su faɗi lokaci, wuri da za su yi wannan. So ba wai katsalandan ba ne, doka ne ya tanadar da a yi haka. Kuma idan har hukumar zaɓe a kowane mataki ta samu hukunci na kotu cewa kada ku je ku wannan wurin convention ɗin, ko ku yi recognizing wannan particular committee ɗin ko wannan ɓangaren cewa su ne sahihin ɓangaren wannan jam'iyya, a kullum tana biyayya ne da hukuncin kotu.
To bayan wannan akwai kuma batun maganar shi zaɓen kansa da yake zuwa na shekarar 2007, wanda ba Najeriya ba, duniya gaba ɗaya ta zuba ido. Akwai dokar zaɓe da ta yi maganan kowace jam'iyya zuwa lokaci kaza ta yi rajista 'ya'yanta wadda ta hanyar yanar gizo domin gabatar muku, kana da batun maganar lokacin kuma na tsaye da 'yan takara. Ya wannan al'amari yake?
E, kamar da muka sani, kullum hukumar zaɓe aikinta shine shirya zaɓen da gudanar da shi, amma ba ita ke shirya ko kwaskwarima ga dokokin zaɓe ba. Tana dai ba da nata gudumawar a lokacin da ake yin wannan aiki ɗin. To dokar zaɓen, kamar yadda ka faɗa, sabon dokar zaɓe na shekara ta 2026 shi ya tanaji cewa duka jam'iyyun siyasan su ba da rijistan mambobinsu, digital register, wa hukumar zaɓe kwanaki 21 kafin ranar zaɓen fidda gwanin. Saboda haka ya zama kamar mu ce wajibi gare su su bi wannan dokan, su kiyaye wannan ƙa'idan, su yi ƙoƙari su haɗa rijistan mambobinsu, su aike wa hukumar zaɓe kamar yadda doka ta tanadar. Kuma waɗannan rijistan dama an faɗi kamar mu ce matakan da za su bi gurin yin rijistan. Dole akwai suna, akwai shekarun haihuwa, akwai gari, a local government, state, akwai NIN, National Identification Number, duka yana cikin abubuwan da ake buƙata su yin su kuma aiki wa hukumar zaɓe. So abu ne mai sauƙi, sai su yi ƙoƙari su bi wannan dokan kamar yadda doka ya tanadar.
Ya zuwa yanzu jam'iyyun suna bi wannan doka?
Suna bi, tun da dai ba a fara primary, kamar yadda aka fidda jadawalin zaɓe ranar 23 ga watan Afrilu zuwa 10 ga watan Mayu shine lokacin da aka ƙayyade don gudanar da zaɓukan cikin gida ko fidda gwani ɗin. So kaga ba a kai ga lokacin da za su kawo wa'annan rijistocin koko ba su fara gudanar da zaɓukan cikin gidan ba. To amma dai mun san cewa tun da su ma masu ruwa da tsaki ne a harka na zaɓe ɗin, su ne ma jigajigai jam'iyyun siyasa da 'yan takarar, so dole za su kiyaye wannan dokan kuma za su yi abin da ya kamata.
Da yake kuke sa ido akan duk wani abin da ya shafi zaɓe da samun nasarar 'yan takara da makamantansu, me dokar zaɓe ce dangane da mutumin da ya ci zaɓe a wata jam'iyya kana ya sauya sheƙa kuma ya ƙi sauka daga kujerar wadda kujerar na jam'iyyar da ya tsaya takara ne?
E, a dokar zaɓe ya ɗan bai yi bayani sosai akan wannan batu ba. Kundin tsarin mulki na ƙasa shine ya bayani wannan. Akwai Matakai biyu wanda shi ne kaɗai zai iya baiwa mutum ya canja sheƙa ya kuma yi retaining seat, ya riƙe kujerarsa. Idan akwai kamar mu ce rikici na cikin gida wanda har ya kai matakin tarayya kuma an kasa daidaitawa, mutum yana da damar ya fita daga jam'iyyar ya sauya sheƙa kuma kujerarsa za a bar masa. Koko idan ana so a yi maja, kamar Ai ana so a yi a haɗaka, shi kuma ra'ayinsa bai kwanta da yin wannan haɗakar ba, wannan ma zai iya yin canja sheƙa kuma za a bar mishi kujerarsa.
haɗaka.
To za mu iya cewa duka masu canja sheƙan duk dai ba zai rasa nasaba da wa'annan dalilai guda biyun ba. To tunda dokar ƙasa ta ba su dama, kaga abu ne wanda za mu iya cewa ba su saɓa wa doka ba.
A ƙarshe, wani albishir za ku yi wa 'yan Najeriya a matsayinki na mai magana da 'yan hukumar zaɓe cewa zaɓen bana zai zarce waɗanda aka gani a baya?
E, ina so 'yan Najeriya su canja ra'ayinsu na cewa hukumar zaɓe ba za ta yi sahihin zaɓe ba. A mata fatan alkhairi, kowa a nashi mukamin ko matakin ya yi abin da ya kamata. Yanzu haka ana aikin rijistar yin katin zaɓe. An yi zango na farko, ana zango na biyu zai ƙare ranar 17 ga watan Afrilu, za a yi zango na uku. Mutane da dama za ka ga masu wannan ƙorafin ko masu fata mara kyau ba su ma da katin zaɓen, ba su ma yi rijista ba balle su je su kaɗa ƙuri'a. So dukanmu a kowane mataki a yi ƙoƙari a yi rijistan, a je a yi zaɓe ranar zaɓe. Dokar zaɓe ba ta ba da dama wa duk wanda ya kaɗa ƙuri'a ya tsaya a rumfar zaɓen shi in yana so ya ga abin da yake faruwa, kawai a ba da tazaran wasu 'yan mitoci a kalla. So a fita a yi zaɓe, a tsaya a duba yadda zaɓe gudana ko raka sakamakon zaɓen ku zuwa mataki na gaba. To kaga in aka yi haka ne shine za a samu sahihin zaɓen. So ina kira ga dukkanmu al'ummar Najeriya a yi abin da ya dace kuma a yi wa hukumar zaɓe fatan alkhairi, a mata addu'a, Allah kuma zai ba da nasara.